Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. 'Yan bindiga sun saka hedikwatar jami'an hukumar shige da fice bam a Abia. Miyagun 'yan bindiga sun kai mungun farmaki hedikwatar kula da shige da fice da ke jihar Abia. An gano cewa sun saka bam ne inda suka tashe shi, sannan suka bi ababen hawa suka ƙone, daga nan suka buɗe wa jami'an hukumar wuta, lamarin da ya kawo mutuwar wasu daga ciki. 'Yan bindiga waɗanda ake zargin 'yan ƙungiyar IPOB ne sun kai mungun hari hedikwatar hukumar kula da shige da fice ta Najeriya da ke Ubakala, ƙaramar hukumar Umuahia ta Kudu a jihar Anambra. Hedikwatar hukumar ba ta da tazara da inda 'yan sanda suke waɗanda aka kai wa hari tun farko a Ubakala, kuma hakan ya jawo mutuwar jami'an 'yan sanda guda biyu, Daily Trust ce ta rawaito. An tattaro cewa sun saka hukumar NIS bom inda ya tashe ta, sannan suka buɗe wa jami'an da ke aiki wuta, lamarin da ya kawo ajalin wasu daga ciki. Daily Trust ta tabbatar yadda wasu ababen hawa da ke farfajiyar wurin aka banka musu wuta kuma suka ƙone ƙurmus. Har ila yau, sahin bincike na musamman na hukumar 'yan sandan Najeriya an kai masa hari a ranar Asabar da safe, Premium Times ce ta rawaito. 'Yan bindiga 50 ne suka kai hari inda suka bayyana rabinsu tsirara, an ga wasu daga cikinsu saƙale da zakaru masu rai a wuyansu, yayin da wasu kuma daga cikinsu ke riƙe da bindiga ƙirar AK-47. Sun farmaki wurin 'yan sandan inda suka banka ofishin wuta. Duk da ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Geoffrey Ogbonna ya gagara saboda bai ɗauki wayarsa ba da aka dinga kira. A wani labari na daban, gwamnatin tarayya ta sanar cewa sabon albashi na musamman na malaman makaranta wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da shi a 2021 zai fara aiki a ranar 1 ga watan Janairu 2022. Wannan na ƙunshe ne a wata wallafa da gwamnatin Najeriya ta yi a shafinta na Twitter ranar Laraba 26 ga watan Mayun 2021. Wani ɓangare na wallafar ya ce, sabon albashi na musamman na malaman makaranta wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da shi zai fara aiki a ranar 1 ga watan Janairu 2022. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.